Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labarin Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atul Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta caccaki asusun lamuni na IMF bisa cewa ba ita bace ta shawarci gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta ce za ta bi diddigin ƙananan hukumomi kan kuɗaɗensu. Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta ayyana sunayen 'yan takarar ƙananan hukumomi a zaɓe mai zuwa. Hukumar kula da ci gaban Arewa maso Gabas ta raba kayan karatu ga 'yan makaranta a jihar Bauchi. Zaɓen shugaban ƙasar Amurka zai yi kunnen doki tsakanin 'yan takarar jam'iyyar Republican da Democrat. Ga cikakkun labarin. A wata sanarwa da ƙungiyar NLC ta fitar a ranar Lahadi, wadda shugabanta Joe Ajaero ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta soki IMF bisa shawarwarin da take bayarwa a matsayin hanyoyin farfaɗo da tattalin arziki a Najeriya, waɗanda cewarta su ne suka haifar da wahala da tsayawar komai a ƙasar da sauran ƙasashen da suke bin irin shawarwarin. Wakilarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Tun da farko a wani taron manema labarai na IMF da Bankin Duniya da aka yi a Washington DC, Daraktan yankin Afirka na IMF, Abebe Selassie, ya ce cire tallafin man fetur mataki ne da gwamnatin tarayya ta ɗauka a cikin gida. IMF ta ce matakin cire tallafin a cikin gida aka yi shi, amma sai dai bata bayyana irin rawar da suka taka wajen juya akalar dokokin ƙananan ƙasashen ba, duk da ƙoƙarin da IMF ke yi na nesanta kanta da cire tallafin. Mun san ita ce kan gaba wajen kira da a cire tallafin man fetur domin inganta tattalin arzikin waɗannan ƙasashen. IMF na so ta nesanta kanta ne saboda matsalolin da suka biyo baya, amma ai 'yan Najeriya ba wawaye ba ne, sun riga sun san yadda matakan da shawarwarin suka jefa 'yan Najeriya da ma wasu 'yan Afirka cikin damuwa. Khadija Sani Ibrahim, labarin Al'umma.
Hukumar hana cin hanci da rashawa za ta bibiya tare da bin diddigi yadda ƙananan hukumomi za su kashe kuɗaɗensu a daidai lokacin da ake tunanin cin gashin kansu zai fara aiki daga watan Nuwamba, inda ake tunanin za a fara tura musu kuɗaɗensu kai tsaye. Tura kuɗaɗen kai tsaye na cikin yunƙurin tabbatar da cin gashin kan ƙananan hukumomi 774 a Najeriya, kamar yadda shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na Najeriya, Hakim Ambaliya, ya bayyana a matsayin abin farin ciki. Idan ba a manta ba, a ranar 11 ga watan Yuli na wannan shekara ne kotun koli ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Lawan ta yanke hukuncin cewa ba daidai ba ne gwamnoni su riƙa karɓa tare da kula da kuɗaɗen ƙananan hukumomi, inda ta buƙaci akanta janar na ƙasa ya tabbatar ana turawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye. An ƙaddamar da aikin samar da famfunan tuƙa-tuƙa guda 370 a yankunan ƙananan hukumomi shida na jihar Bauchi ta Tsakiya. Aikin zai gudana ta hannun sanatan yankin Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, domin wadatar da al'ummarsu. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau daga jihar Bauchi yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A wani mataki na cika alkawuran da Sanata Abdul Ahmad Ningi, sanatan da ke wakiltar yankin Bauchi ta Tsakiya, ya ɗauka na lokacin yaƙin neman zaɓe tare da wadatar da al'ummarsa da ruwa, sanatan ya ƙaddamar da samar da famfunan tuƙa-tuƙa guda 370 da za a raba su zuwa yankunan ƙananan hukumomi shida na shiyar Bauchi ta Tsakiyan. Da yake gabatar da jawabi yayin ƙaddamar da shirin, babban mai tallafa masa a ɓangaren majalisa, Honorable Ibrahim Waziri Zadawa, ya ce sun zo ƙaramar hukumar Ningi domin ƙaddamar da wannan shiri na ruwa.
Daga nan zuwa ƙaramin lokaci, zuwa baɗi, idan aka sake taruwa a nan wurin, Allah yadda, labarin famfunan tuka-tuka za a samu akallanta guda 1,000 a wannan central zone namu gaba ɗaya. Bayan haka, an gina overhead tanks. A yanzu, a halin yanzu, kowace karamar hukuma an tona mata wannan overhead tank solar power guda ɗaya a waɗannan ƙananan hukumomi.
Za a ci gaba da wannan, kuma yana tabbatar da cewar in Allah ya yarda kwana kusa, kamar yadda aka yi alkawari, don an dan samu jinkiri, za a yi empowerment wanda zai shafi matasa da mata domin su samu jari da za a ci gaba da gudanar da hidimomi na rayuwa. So muna fata 'yan kwangila za su yi aiki yadda ya kamata domin ganin cewar an aiwatar da wannan ayyuka kamar yadda suke a tsare, wanda kuma waɗannan locations ɗin ba shine ya bayar ba, an haɗa dukkan masu ruwa da tsaki da suka shafi shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan majalisunmu da suka fito daga Central Zone, shugabannin jam'iyya, coordinatoci da dukkan kansuloli, aka zakulo waɗannan wuraren da za a gina waɗannan famfuna na tuka-tuka.
Cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu yayin taron da ya hadda shugaban ƙaramar hukumar Ningi, da ya ce wannan shiri ya zo a daidai lokacin da al'umman ƙaramar hukumar Ningi da sauran al'umman yankin Bauchi ta Tsakiya suke buƙatar hakan.
Burtsatse guda 370 an kasafta su daki-daki a Central Zone, wanda mu a Ningi muna da mun ci gajiyar guda 76. Wannan bawan Allah ya yi amfani da ƙwazonsa da tunaninsa domin ya tallafa mana ta wannan gaba don mu ga cewa mutanenmu sun amfana da irin halin da muke cikin na ruwan sha.
A ta bakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ningi, kiraye ga sauran 'yan siyasa da su koyi da halin Sanata Abdul Ahmad Ningi wajen inganta rayuwar al'ummarsa.
Daga wannan yanki namu na Bauchi Central, muna musu fatan alkhairi, muna so su yi koyi da wannan yaya nasu, irin abubuwa da aka fara na alkhairi. Kowa muna so ya gayyace mu a wuraren da ya kaddamar da wani abu wanda za mu zo domin jama'a su saida.
Dai al'ummomi daga ƙananan hukumomi shida na yankin Bauchi ta Tsakiyan ke ci gaba da amfana da wannan aiki na samar da ruwa. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Akalla mutane bakwai ne suka rasu sakamakon rushewar wani gini a babban birnin tarayya Abuja. Muƙaddashin Daraktan Janar na Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Abuja, Fema Abdulrahman Muhammad ne ya bayyana hakan a lokacin da ya kai ziyara wajen ginin da ya rushe a kan titin hanyar tafiyar filin jirgin sama. Ya ce lamarin ya afku ne a ranar Asabar a sanadiyar wasu da suka shiga ginin, wanda hukumar kula da ingancin gine-gine ta Abuja ke rusawa domin cire ƙarafa. Abdurrahman ya ce bayan waɗanda suka rasu akwai waɗansu mutane da suke jinya a asibiti. Ya kuma gargaɗi mutane da su guji jefa rayukansu cikin hatsari ta hanyar shiga gine-ginen da aka rusa. Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta gabatar da 'yan takarar ƙananan hukumomi 14 na jihar a zaɓe mai zuwa bayan sasanci da wasu 'yan takarkari na jam'iyyar. 'Yan takarar sun haɗa da Yahaya Abubakar Yari na ƙaramar hukumar Talatan Mafara, Ibrahim Shinkafi, ƙaramar hukumar Shinkafi, sai Manir Haidara ta Ƙauran Namoda, sai Bashir Musa, ƙaramar hukumar Anka, sai Sanusi Ahmad Dosara, Maradun, sai kuma Nura Umar NU, ƙaramar hukumar Bungudu, sai Ismaila Kwangwami da ke ƙaramar hukumar Zurmi, sai Garba Panchas da ke Tsafe, sai Sa'idu Ɗanbala da ke ƙaramar hukumar Bakura, Aminu Nuhu da ke Gumi, Bello Jabaka da ke Maru, sai Abubakar Imam da ke Gusau, sai Injiniya Abdullahi da ke Birnin Magaji. Jam'iyyar PDP ta bayyana waɗannan mutanen masu kishin ƙasa ne, an zaɓo su ne domin su tsaya takarar zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa don cika muradun jam'iyyar da jajircewarsu don yi ma jama'a hidima. Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta caccaki asusun lamuni na IMF bisa cewa ba ita bace ta shawarci gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta ce za ta bi diddigin ƙananan hukumomi kan kuɗaɗensu. Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta ayyana sunayen 'yan takarar ƙananan hukumomi a zaɓe mai zuwa. Idan muka dawo za kuma ku ji cewa hukumar kula da ci gaban Arewa maso Gabas ta raba kayan karatu ga 'yan makaranta a jihar Bauchi.
Zaɓen shugaban ƙasar Amurka zai yi kunnen doki tsakanin 'yan takarar jam'iyyar Republican da Democrat. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. An ƙaddamar da sabuwar ƙungiya mai suna Ƙasata Abin Alfahari Na a garin Konni da ke jihar Tawa a Jamhuriyar Nijar. Wakiliyarmu Suwaiba Ɗan Tsoho daga jihar Sokoto tana ɗauke da ƙarshen wani rahoton.
An ƙaddamar da sabuwar ƙungiya mai suna Ƙasata Abin Alfahari Na a garin Konni da ke jihar Tawa a Jamhuriyar Nijar. Yayin gabatar da taron dai, ya samu halartar ɗimbin na ciki da wajen jihar ƙasar. Haka zalika, taron ya samu halartar mataimakin mai girma gwamnan jihar Tawa da mai martaba sarkin Tawa. Ya samu halartar mai martaba sarkin musulmi daga sarkin Illela da dai sauran muhimman mutane. Shugabar ƙungiyar Ƙasata Abin Alfahari Na, wato Hajiya Ummul Khairi Yahaya, ta yi jawabi na godiya tare da jan hankali ga masu hannu da shuni da gwamnatoci da dai sauransu.
Na gode ma wanda na gayyata da nesa da kusa da suka zo taya ni, da manyana da uwayena da ƙannaina da shugabannina. Ina muku sannu da zuwa da fatan alkhairi. Allah shi ne shaida. Ni dai na yi wannan ONG in ba don komi ba, ni kaina mareniya ce. Uwata ta rasu, ubana ya rasu. Sai nake dibi ƙalubalen da nake gani da girma na. Na san ya zan yi da kaina cikin wata matsala. Shi ina da yaro ɗan shekara 5 ko ɗan shekara 7, ko a bar uwar da ke da yaro ƙarami, ya ne za ta yi da ɗanta ko ya ne za ta yi da kanta? Dalilin haka nan mata da yawa sun shiga ƙalubalen karuwanci. Wata don ta samu abin da za ta ci da ɗanta take karuwanci. Yara da yawa diyanmu sun zama mabarata, sun zama ga sunan bisa titi. Shi dai ne.
Suwaiba Aliyu Ɗan Tsoho daga Konni a Jamhuriyar Nijar, labarun Al'umma TV.
Hukumar kula da ci gaban Arewa maso Gabas ta raba kayan karatu ga 'yan makaranta a jihar Bauchi. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau ya kasance yayin taron da aka yi a ƙarƙashin ƙungiyar da ke wayar da kai kan ayyukan shugaban ƙasar Najeriya, wato Lobito. Ga ci gaban rahoton nashi.
Kimanin ɗalibai fiye da 4,000 ne daga ƙananan hukumomin jihar Bauchi za su amfana da littattafai, jakakkuna, takalma da sauran kayan rubutu da karatu a ƙarƙashin hukumar raya ci gaban yankin Arewa maso Gabas, wato NEDC. Ƙungiyar nan da ke ƙarƙashin shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wato Labito, ita ta zaƙulo makarantu da kuma ɗaliban makarantu tare da kafa kwamitoci na musamman domin tabbatar da rabo mai inganci. Da yake jawabi yayin taron, jagoran wannan ƙungiya ta Labito na ƙasa, Architect Usman Ya'u Darazau, ya ce taimakon ilimi na daga cikin muradun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, musamman ma inganta ilimin yara.
Ita karatu ko na Arabiya ko na boko abu ne mai mahimmanci, da in ba ilimi a ƙasa ba yanda za a yi ƙasa ta ci gaba. A wannan abu ni personally a kaina ina yi da a local government ɗina iya daidai gwargwado in taimakawa wanda ba su da ƙarfi su yi ƙoƙari su koma makaranta. To da aka zo saboda wannan mu'amala da muke da North East Development da ta taimakawa talakawa a Bauchi State, sai muka yi magana da Alhaji Musa Yashi, saboda yana kishin Bauchi kuma yana kishin ilimi, sai ya yi magana, sai ya ce to za a samu wa'innan abubuwa, that is littattafa, za a samu allo na rubutu a kowane aji, za a samu textbooks na malamai, akwai rigunan sanyi da takalma da kuma jakakkuna wanda za a raba wa ɗalibai gabaki ɗaya a cikin Bauchi State.
Ko ta ina irin waɗannan tallafi za su taimaka wa ɓangaren ilimi? Imam Mustapha Umar Sakuwa na daga cikin iyayen yara a nan jihar Bauchi, ya ce hakan zai taimaka gaya.
Waɗannan kayayyaki da waɗannan bayan Allah suka bayar, dama waɗannan bayan Allah gaskiya mutanen ƙwarai ne.
Kuma dama idan muka duba ko da addinance, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanin al'ummarsa. Waɗannan bayin Allah, musamman Alhaji Ya'u Darazau da shi Alhaji Abubakar Yashi, musamman Alhaji Ya'u Darazau mutumin kirki ne, ban taɓa kallon sa ba. To gaskiya waɗannan kayan za su taimaki yara. In ka duba a yanzu, talakawa da suke zaune a lunguna a ƙauyuka, wallahi suna buƙatar karatun 'ya'yansu, amma su samu kayayyakin da za su ba wa 'ya'yansu wajen karatu, abin rubutu, littafi, kayan makaranta, uniform nan kawai ya fi ƙarfin wani.
Da farko da yake jawabi, Alhaji Idris Abdullahi Lanzai nusar da wakilan da za su gudanar da rabon kayayyakin yayi da su kamanta adalci yayin rabon kayayyakin.
To, ina kira ga jama'a wanda waɗannan kaya za su shiga hannunsu da ya yi amfani da su kamar yadda ya dace. Don duk abin da muke yi, wannan shine number one, harkar ilimi ita ce number one.
Su ma dai ɗalibai da aka yi wannan taro domin su sun nuna jin daɗinsu dangane da yadda suka samu kansu a cikin waɗanda aka tallafa musu.
Ji daɗi sosai. Irin ce Allah ya ƙara musu tsawon kwana.
Bani jaka, an ban takalmi, an ban littafi, an bani maset, an bani rula.
Wani irin daɗi kake ji a wannan rana?
Ina jin daɗi, ina jin farin ciki. Ba abin da zan ce wannan ƙungiya ya ce Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara musu buɗe.
Taron da ya gudana a babban ɗakin taro na Double Four International Conference Hall Bauchi ya haɗa kan shugabannin makarantun firamare, sakandare, shugabannin ƙungiyar malamai da iyaye wato PTA daga ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Bauchi. Daga jihar Bauchi, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Idan muka tsallaka ƙasashen waje, za kuma ku ji cewa zaɓen shugaban ƙasar Amurka na ranar 5 ga watan Nuwamba na nuna alamu cewa za su yi kunnen doki a tsakanin 'yan takarar. Ana ganin kusan shine wanda zai fi kasancewa kan-kan a tarihin ƙasar. Hasashen da ake yi na samun ƙaramar tazara ta ƙuri'u a tsakanin ɗan takarar Donald Trump da jam'iyyar Republican da kuma Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat. A manyan jihohi da dama ana ganin ƙuri'ar Amurka da ke ƙasashen waje za ta yi matuƙar tasiri. Kusan 'yan Amurka da suka wuce shekaru 18 da haihuwa miliyan 3 da waɗanda suke zaune dindindin da ma na wucin gadin su suka cancanci kaɗa ƙuri'ar, kamar yadda hukumomin ƙasar suka yi ƙiyasi. Waɗannan Amurkawan sun haɗa da sojoji da jami'an diflomasiyya da iyalansu da 'yan cirani da ɗalibai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta caccaki asusun lamuni na IMF bisa cewa ba ita bace ta shawarci gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta ce za ta bi diddigin ƙananan hukumomi kan kuɗaɗensu. Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta ayyana sunayen 'yan takarar ƙananan hukumomi a zaɓe mai zuwa. Hukumar kula da ci gaban Arewa maso Gabas ta raba kayan karatu ga 'yan makaranta a jihar Bauchi. Ana ganin zaɓen shugaban ƙasar Amurka zai yi kunnen doki tsakanin 'yan takarar jam'iyyar Republican da Democrat. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku Rabi'atul Adam nake ce da ku ma'asalam.